أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Na samu labarai guda biyu tsakanin Litinin, Talata da kuma yau Laraba. Dukkansu sun fito daga cibiyar gwamnatin jihar Katsina ta hanyar aladun farauta da karnukan farautarsu. Labarin farko shine wai jami'an tsaron Najeriya suna nema na saboda mai kwamishinan shari'a na jihar Katsina, Buzu El Marzuk, ya kai ƙarata a kotun da ke ƙarƙashinsa ta magistrate. Har yanzu ba wanda ya kawo mini sammacin ƙara, har yanzu babu wanda ya kira ni, har yanzu babu wanda ya neme ni. Yau kuma Laraba sai na kai sanarwa daga kwamishinan yatsa labarai, labaran ƙarya na jihar Katsina, cewa ana ankarar da mutane cewa akwai takaddu a hannuna wanda takaddun bogi ne, wanda hannaye bogin sa hannun gwamna da wasu jami'an gurin jihar Katsina. Ana ankarar da mutane cewa a hankali, takaddun nan masu ɗauke sa hannun gwamna da sakataren gwamnati da sauran manyan-manyan jami'an gwamnati jihar Katsina takaddu ne na jabu, kuma ina baza su ne don in sai ƙiyayyen mutane a cikin zukatan, ƙiyayyar gwamnati a cikin zukatan mutane. Magana ta biyu zan fara da ita, maganar takardu. Kila dama sun saba ba su da takardu na gaskiya, ko takarda ta haihuwa ko ta makaranta, sai da aka je aka yi kwaskwarima aka yi na jabu wanda ba na gaskiya ba. Suna ganin kamar kowa ma yana yin harka ta jabun takardu. Ba wanda ya taɓa sanin da harka ta jabu ko takardar makaranta ko ta wace iri, ban taɓa yi ba. Amma su duba su tsakankaninsu, mutum nawa ne ke da takardun jabu na ƙarya na haihuwa, takardar haihuwa da kuma jabun takardu na makaranta, na makarantu daban-daban, don kawai ana neman mulki. Saboda ka su je su nemi abokin yin takardun jabu, ba Mahadi ba. Na biyu, idan su ba su da hankali, mahaukata ne masu cewa takardun na jabu ne, waɗanda suka karanta takardun nan da waɗanda ke cikin gwamnati da kuma Allah kansa ya san 100% duk takardun nan wanda ke hannuna takardu ne masu sahihanci. Sanya hannun gwamnati, sanya hannun shi ne mai sahihanci, sanya hannun Mustapha Inuwa, sanya hannun mai sahihanci. Dukkan takardu masu ɗauke da sanya hannun jami'an gwamnati jihar Katsina takardu ne masu sahihanci. Abin da ke tada masa hankali, da takardu ne na yabo sai su ce nasu ne, amma takardu ne mai nuna cewa cikin wata 59 da ya wuce, tsakanin Mustapha Inuwa da gwamna, wanda Allah kaɗai su tsakaninsu, an fitar da kuɗi da sunan. Sannan ina so in baya wani da ya tura min wata takarda da tambayoyi. Ga tambayar da Mahadi Shehu, kai ɗan jihar Katsina ne, kuma na tabbata har ga Allah a san da ne maka wannan abin da kake yi ba kana yi ba ne don kanka ko don son wani abin duniya. Allah ya riga maka duk abin da ya kamata ya mada Adam na godiya, ya kamata ya gode ma Allah. Amma abin tambaya nan shine, wai ina dattawan jihar Katsina baki ɗaya? Suna ina ake wannan ɓannar kuma bakunan sun yi shiru? Wai ina 'yan bokon jihar Katsina, kuma ina mutanen ƙauyukan jihar Katsina Kuma ina samari, ina 'yan mata na jihar Katsina? To zan baka ansa daidai da fahimta ta ta tambayar ka. Dattawa da kake magana suna ina? Duk dattawan jihar Katsina masu rai suna nan. Daga cikinsu akwai masu ruhi, akwai masu ɗaukan matakai wanda yake daidai da fahimtar su, daidai da ƙarfinsu, daidai da hikimarsu, daidai da iliminsu, daidai da basirarsu. Allah ya ba su sa'a, amma ba su da yawa. Akasarin kuma sauran suna nan a matsayin dattawa, amma suna kwaɗayin abin duniyan da za su samu ta hanyar gwamnati ko kuma wanda suka riga suka samu. Suna tsoron kada su yi ma gwamnati ankare cewa ana ɓanna mun fahimta, in sun je neman wani abu ko sallar babba ko ƙaramar sallah ko babbar sallah ko lokacin azumi, a hana su ɗan abin da ake ba su wanda bai kashe masu kishi. Wasu kuma shi shiri ne saboda suna tunanin kila wata rana za a samu wata dama a ce ana so a ba da sunan wani dattijo, za a ba shi matsayi a gwamnatin tarayya. In yi ma gwamnati irin wannan magana ta gyara, kila a ƙi ba da sunansa. Wasu kuma suna son yadda suka ci Katsina suka ci Najeriya, suna son idan an samu dama a ba 'ya'yansu mukamai a cikin gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha. Duk wani dattijo mai irin wannan tunanin yana ganin ana ɓanna, amma tunaninsa menene zai samu in ya kawai da kansa daga ɓannan nan, menene zai amfana da shi, menene 'ya'yan shi ko jikokin za su samu. Duk mai irin wannan tunanin mun bar shi a matsayin dattijo, mun bar shi da shi da Allah. Rayuwa dai za ta ƙare, abin duniya zai ƙare, mutum ya tafi da tsufansa, ya tafi da guzurin abin da ya tana. Da haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzir nafsun ma qaddamat ligadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Abin da ka girba nan ka tara a matsayin guzuri ka aika da shi, shi za ka samu. Idan tanadinka shine ga ka dattijo, ba ka iya tsawatawa, ba ka iya yin faɗa, kana gani ana cuta, ana ƙarya, ana yaudara, ana sama da faɗi, shi ne guzurinka, shi za ka samu. Na ɗaya kenan. Na biyu, aka ce ina malaman addini? An sata shi ne malaman addini suna nan, kaɗan daga cikinsu sun san abin nan, da yawansu sun san abin da ake na jihar Katsina yanzu ba daidai ba ne ba, cin amana ne, yaudara ce, cuta ce. Amma kaɗan daga cikinsu su ne suke ƙyamata wannan abu a baka da zuci da zahiri. Akasarinsu suna amfana da wannan gwamnati, sun amfana da, suna amfana yanzu, suna sa ran za su amfana nan gaba a ɗauki dukiyar mutane ana masu hidimomi. Su ma wa'ancan ƙalilan masu ƙiyayya da abin nan kuma sun san gaskiya ne, Allah zai ba su daɗin wannan ƙiyayya da suka na koda a cikin zuciya ne. Wala Allah suna gudun kar a cutar da su, wala Allah ba su da ƙarfin hali irin na Mahadi, wala Allah ba su da rashin tsoro irin na Mahadi, amma sun yi da su ɗauki mafi raunin ƙiyayya abu shine ka kishi a cikin zuciya, su ma Allah zai ba su lada. Amma da yawan su wa'anda sun sani sun take sani saboda kwaɗayin duniya, shi ma wannan shine guzurinsu, za su same shi a can gaba. Sannan ina 'yan boko? 'Yan boko su ma suna nan, kaɗan daga cikinsu sun fahimci abin nan, sun gane abin nan, sun gane abin nan cuta ne, yaudara ce, ƙarya ce, amma ba su da ƙarfin faɗa da abin nan saboda dalilai daban-daban. Amma sun ƙi abin nan, su ma za su samu lada ta irin wannan ƙiyayya a cikin zuciya. Amma majority of them, akasarinsu suna nan tunaninsu shine tun da abin nan bai shafe ni ba, menene na sa baki a ciki? Yanzu kai ɗan boko ka ce abin nan bai shafe ka ba. Makarantun da suka mutu na ƙauye gaba ɗaya duk su muka yi, makarantun LEA, public schools, asibitocin da aka haifi akasarinmu Asibitocin ƙauye ne. Kowa na da ɗan uwa a ƙauye, ko uwa ko uba ko wa ko ƙane ko kaka ko wani da jinsin ku, kowa asalinsa ƙauye. To an farka ɗan boko ya goge, ya yi ilimi da kuɗin gwamnati, ya yi ilimi da dukiyar gwamnati. Wannan ilimin ya gagari mutanen yanzu, mutanen ƙauye, amma ya ce babu ruwansa,